Wannan shine ga mari ga tsinka zaka. Bayan Atiku Abubakar ya faɗi a kotun sauraron ƙaran zaɓe, mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima ya faɗa masa baƙar magana. A jiya ne dai kotun sauraron ƙaran zaɓe ta yi zamanta yayin da ta tabbatar da sahihancin zaɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. A cewar kotun, ɗan takarar shugaban ƙasa na jam'iyyar PDP kuma tsohon mataimakin shugaban Najeriya Alhaji Atiku Abubakar da kuma ɗan takarar jam'iyyar Labour Party kuma tsohon gwamnan jihar Anambra Peter Obi sun gaza samar da gamsassun hujjoji da yake nuna cewa lallai zaɓen shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu bai da sahihanci. Kotun ta ce duk hujjojin da waɗannan 'yan takara suka kawo ba sa da ƙarfin da yake nuna cewa maguɗi aka yi Bola Ahmed Tinubu ya ci zaɓen shugaban ƙasa. Saboda haka ta soke wannan ƙara nasu ta kuma tabbatar wa shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu da kujerarsa na shugaban ƙasar Najeriya. Bayan kotun ta gama hukuncinta, sai aka so a ji ta bakin mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima kan hukuncin da kotun ta yi da kuma abin da zai iya faɗawa waɗannan 'yan takara da suka ƙalubalanci kujerar nasu. Amma sai Kashim ɗin ya bige da faɗawa Atiku baƙar magana, ko da yake daga baya ce da wasa yake yi.
We have moved beyond the phase of politics. Now we are in the phase of governance. Atiku Abubakar is an elder statesman.
Yanzu ba a lokacin siyasa muke ba, mun wuce lokacin siyasa, yanzu muna batun mulki ne. Atiku Abubakar dattijo ne wanda nake matuƙar daraja shi. Duk wanda ya san yanayin al'ada ta wasa tsakanin Kanuri da Fulani a arewacin Najeriya ya san cewa zan iya faɗa ma Atiku Abubakar kuma me kuma dole ya haƙura. Saboda haka ba wai zan masa ritaya ya koma Morocco ko kuma Dubai ba ne, a'a, zan masa ritaya ne ya koma Fombina. Zan saya masa awaki ya tafi can ya je ya riƙa kiwo ya ƙarasa sauran rayuwarsa a can.
We are not going to retire him to Dubai or Morocco. I will retire him to Fombina. I will buy him goats, broilers and layers so that he can spend his days rearing goats and broilers. But it's an elder statement that I on this on a joking side, on a more serious note. It's an elder
Amma dai a ajiye maganar wasa, Atiku Abubakar dattijo ne na ƙwarai. Ƙasa tana da buƙatar irinsa, yana da ƙwarewa sosai wanda ba za a iya saya a kasuwa ba. Za mu so mu yi amfani da ƙwarewarsa wajen ciyar da wannan ƙasa tamu gaba. Lokacin siyasa ya wuce, yanzu mulki ne muka sa a gaba.
Nation needs him. Experience is not something that you can buy in the marketplace. We'll tap into his wealth of experience and exposure to catapult the nation to a higher pedestal. Politics is over. Governance is now in full steam.
Kalaman da Kashim Shettima kenan yayi akan Atiku Abubakar. Amma wannan duk wanda ya san alakan Fulani da kuma Kanuri ya san kawai yana zolayarsa ne. Allah Ubangiji ya ba su ikon mulki cikin adalci.